Wannan lamarin fa lamarin dubawa ne, kuma sannan abu ne wanda ya kamata a ce gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta tsaya kai da fata domin ta ga cewa ta kawo ƙarshen wannan abu da ke faruwa. Shin ta yaya za a ce mutum ya sace ka na farko kenan, ya azabtar da kai tsawon wata 1 ko wata 2 ko wata 3 ko 'yan kwanaki, sa'annan a wani lokacin ma ya ma abubuwa marasa mutunci, marasa imani, kuma sannan ya karɓi kuɗi a kanka, kuma sannan daga ƙarshe ya kashe ka, ya karɓi kuɗi, ya azabtar da kai, kuma sannan ya kashe ka, ya sa ka rasa rayuwarka? Amma bayan kama wannan mutum, sai a tattaro su, sai a ce za a yi musu afuwa, sa'annan kuma sun shiryu, sun daina abin da suke. Shin me haka? Shin wannan hukunci ne ko kuma dai shirme ne na gwamnatin Bola Ahmed Tinubu? Ta dai Honorable, wato mai suna Yusuf Gagdi, ya fito ya faɗi abin da ya kamata a ce an fara aikata wa mutane, kamar yadda ya saka wannan labari, ya bayyana cewa ina so ya zama doka cewa duk wanda ya kashe shi ma a kashe shi. Wannan daman haka ne yake addinin Musulunci, wanda ya kashe shi ma a kashe shi. Babu wata maganar gyaran hali bayan sun tuba. Haka kurum ka sace mutum, ka kai shi daji, ka azabtar da shi kafin ya mutu, sannan a ce za a yi maka afuwa. Wannan kalamai ne na cewa Honorable, wato Yusuf Gagdi, da yake ganin cewa wannan abun ma it not making sense gaba ɗaya. Duk abubuwan da suka yi ma na sace ka na ɗaya, aka kai ka cikin daji, aka sama firgici, aka wahalar da kai, ka rame, kai baƙi, sannan kuma suka karɓi kuɗi a kanka, suka dinga dukan ka, sannan kuma daga ƙarshe suka kashe ka. Su kuma da ƙarshe bayan an kama su, sai a ce wai sun tuba, za a yi musu afuwa, sannan kuma za a sake su domin samun zaman lafiya. Shin tsoron 'yan ta'addan ake ji ne, ko kuma dai shin lamarin haɗin baki ne, ko kuma dai shin ba san darajar irin wanda suke mulka ba ne gaba ɗaya? Domin in ba Najeriya ba, babu inda ake aikata irin wannan abu. A aikata ma lamari, a kashe ma ɗan ƙasa, a kashe ma wanda ke zaɓar ka, sannan kuma ka kama wannan makashin. Ba mutum ɗaya kashe ba, ba mutum biyu kashe ba, ba mutum uku ba, wani shida, wani bakwai, wani har 10 ma, amma kuma a ce wai ya tuba, wai za a yi mai afuwa. Wannan ba doka ba ce ba, domin za mu iya bayyana cewa idan civilian ya kisan kai aka kama shi, za mu ga cewa ana yin duk mai yiwuwa domin a ga cewa an yanke mai hukuncin da ya cancanta da shi, domin me? Kan na baya su aikata irin abin da yake aikatawa. Amma a haka gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take sakin mutanen nan sakaka, suke aikata abin da suka ga dama, wai a ce wai sun tuba. Ina wani batun tuba bayan ka mutum kisan gilla, ka azabtar da rayuwar shi, kai mai abin da bai taɓa tsammani a cikin rayuwar shi ba, sannan hukuma ta yi aikin ta kama shi, amma daga ƙarshe wai a ce wai sun tuba? Babu wani batun tuba fa. Wanda ya kashe kawai a kashe shi, sai dai idan ahalin wa'yancan ne suka ce sun yafe, to za a iya ɗore mai hukuncin shekaru a gidan yari, sannan kuma dole ne a mai hukunci tsatstsauran da sai ya tabbatar da cewa wannan abu da ya aikata fa kuskure ya aikata. A ajiye shi a gidan yari tsawon shekara 100, 50, 80, 90, 1000, duk wannan ma hukunci ne in ba kashe shi ba. Amma ta yaya za a ce mutumin da ya sata, ya kisa, ya karɓi kuɗi, an kama shi, a ce ya tuba, kuma sannan wai a sake shi a gari? A ce eh, mun ji ya tuba, amma a killace shi waje ɗaya gidan prison tsawon shekaru 80, ko ya dai ya mutu a nan. Wannan shine hukuncin tuban da ya yi. Amma hukuncin kisan da ya yi dole ne sai an hukunta shi a kai. Wannan ba abu ne wanda ya kamata a ce gwamnatin na yi ba, kuma sannan muna ganin cewa tamkar gwamnatin ta fifita 'yan ta'adda, ko kuma dai akwai wani abu da ke faruwa tsakaninsu, hakan ne yasa take musu afuwa.